Saboda haka idan muka buɗe wannan ƙofar, musuluncin za a rusa mana. Saboda wanda duk ike jin saboda Allah, saboda ƙaunar manzan Allah sallama ike ta ma'o'in da mangani ke ta yi, i ƙoƙarin Allah i kimsa masa nutsuwa da kuma imani a ransa, i nutsu, i fahimci inda gaskiyar lamarin yake. Yawa, hadisin nan bai ce a sama ana cire mar kwarkwata ba. An gane ko? Lafazin amma zai iya ɗaukan haka. To amma bai tabbata an sama hakan ba. Kuma gashi mun faɗa kwarkwata a dalili uku da ake samunta da shi fitattu. Eh? An gane ko? Biyun da zai iya yi, biyun sun da sun tabbata, kowanne ne ba ta waya bace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ta zama ta rashin lafiya ta bujiro a lokaci, an gane ko? Kuma i zamana zama da yake da masu ita, an gane ko? Shi ma ta same shi. Amma ga ya ce ina shiga tana gyara mar kullun, sai a ce ko mata da suke kwarkwata kullun suke zuwa ake cire musu kwarkwata. Amma na abin ya tajaddad. Saboda haka magana shi ta gyaran kai, gyaran kai ne. Eh. Saboda haka mutum da Allah idan an tashi irin wannan musulunci fa sai dai mu bi. Duk abin da muke nema a kansa an riga an gama. Amma kasancewar arna da kuma wanda suka buɗe wa arna ƙofar dama su ringa yaƙar musulunci da cikin gida, wanda su ne 'yan shi'a, su suke dada mutane irin wannan abu. Kamar hadisi ne da suke ƙaryar cewar sai na Umar ya faɗa a lokacin da manzo sama dab da rasuwarsa. An gane ko? Kalmar da za ta iya ɗaukan wato sarƙewar magana, an gane ko, da kuma sambatu, amma suka dage akan ma'anar sambatin, cewar sambatin take nufi kalmar. Kaga saboda haka wa yake so ya ce annabi sama yana sambatu, su ne kenan. In ba haka ba manzo Allah sallama ai a gabansa aka faɗi kalmar. An gane? Saboda haka ƙaryar da nake cewa sun yi, suna cewa Umar ya faɗa, amma su kawo hadisi ingantacce da ya tabbatar da cewa Umar ne ya faɗa. Wani dai daga cikin mutanen ya faɗa haka, amma wannan kalmar ba mummunar ma'anar ta ike nufi ba, tunda ai a gaban Annabi sallama ya faɗa. Inda mummunar ike nufi, ai Annabi sallama ya ji kuma zai bari ba, sai ya ce ba a gaya min wannan magana, ko kuma yi masa hukuncin da ya dace daidai da shi. Ai a nan inda suka fara ja'in ja, ce ku tashi ku fita, ba a jayayya a gaba. Da Bukhari ya rawaito, Muslim ma ya rawaito, na ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi, mutumiyar Madina ta sunanta Ummu Haram. Wanda ita wannan Ummu Haram din, annabi ma ina shiga gidanta wani sa'in yayi kailula, an gane ko, hatta kuma yi masa abinci haka ya zama ya wato na tarbar bako da sauransa haka. Saboda haka ita wannan Ummu Haram ɗin nan, malamai suka ce kamar inda muka sani, kakan manzon Allah sama Abdul Muttalib dan Madina ne, babarsa yar Madina ce. Saboda ta wannan nasabar azama ina da nasaba da ita ta ɓangaren shayarwa. Saboda haka annabi ina shiga wajenta da ita da wata Ummu Sulaim, babar Anas kenan. Saboda haka Anas ya rawaito cewar Anas ma ina shiga wajenta har tana gyara masa kansa. Kaga malamai na musulunci suka bayani, suka ce wannan yana nuna cewar muharrami da muharrama za ta iya taɓa kansa, an gane ko, da sauran jiki inda ba al'aura ba. An gane abinda malamai suka bayani kenan. To wannan cewa gyaran kai, kalmar da aka amfani da ita a larabci tafli, an gane ko? To wannan falin ra'as nan ko kuma sha'ar, in an faɗi kalmar tana nufin cewar gyara kai, ko ta hanyar cire ƙura ko kuma ta hanyar cire ƙwari. Wani ƙwaro ne amma aka fi sani na zama akan mutum, kwarkwata ko kuma cire kwarkwata. Saboda kalmar tana iya ɗaukan duk wa'annan ɗin nan. To fa ai la masalli ila wannan cewa tana gyara masa kan Wanda hadisin asali bai kawo ya ce tana cire masa kwarkwata ba. Illa maganar dai an gane idan akan wanda zai zama da ta tabbata za a iya cewar wannan maganar kalmar tana nufin cire kwarkwata. To amma bai faɗi haka ba akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ita kwarkwata idan mun duba asali me yake sa mutum ya yi ta? Ai sababai ne da dama. Daga ciki akwai kazanta, wanda ko da miƙin manzon Allah sama ne isfanta shi da kazanta, ya san ya faɗi abin da shi ma a kansa yana ƙaryata kansa da shi. Tsabtar al'ummar samamu muna takamar inda wanda ke jin yayi tsabtar mu ki zo ya nuna mana kansa. Sadaka haka ce annabi sallallahu wannan ina da wannan sababin zai sa i samu wannan in a ce wai yana da ita din, an gane, wanda ba shi da ita sallallahu alaihi wasallam, an gane, ko da a ce yana da ita ba za ta zama ta saboda ƙazanta ba ce. Kwarkwata tana iya samun mutum kawai a matsayin ciwo, kamar inda ƙuraje za su fito mutum, ita kuma kwarkwatar kawai a ta ganinta a jikinsa. Wani ya tabbata a hadisi inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani, faman kana minkum maridan, a wajen bayanin aikin haji, aw bihi adhan min ra'sihi fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. A cikin ku wanda yake ya taho aikin haji kuma ya zamana sababin rashin lafiya, aw bihi adhan min ra'sihi, ko kuma a kansa ina da ciwo, ina da cuta. Kaga wannan Ka'ab ibn Ujra radiyallahu anhu, ɗaya cikin sabon manzon sama, ya ce haka yaje manzon Allah sallama a lokacin aikin haji, ya ce wato kwarkwata tana ta zubowa a jikinsa. Kaga wannan ai ba za ka ce kazanta ce ko wani abu ma a haka. Kaga ciwo ne ta zama a haka. Saboda haka kaga mai aikin haji ba zai aske kansa ba, amma shi tunda da wannan kwarkwatar Allah ya ce to ya aske. An gane ko? Ya aske, shikenan sai ya fidiya. Allah ce azan min ra'asi, cuta, kamar da Allah ce wa yas'alunaka anil mahid, Allah ce qul huwa adhan fa atazilu nisaa fil mahid. Saboda haka idan mace ta yi jinin al'ada tawaya ce a gare ta? Ba tawaya ba. Saboda haka mutum shi ma wanda ba a tabbatar kazanta ce ta sa shi yi kwarkwata ba, ba za a ce masa tawaya ce a tare da shi ba. Ko mutum wanda yake farar hula karabuti, an gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bakin da aka faɗi wannan ma mutum ya karɓi wannan asali a kansa, asali shine yake da matsala a tunaninsa. Saboda kalmar ba ta tilasta a ce lallai lallai abin da ke akwai kenan. Shi za ga malamai sun sana wannan bayanin, kafirai suna ɗaukan wannan dama suna ta kawowa. An gane ko? Eh. Wanda na ga daga cikin abubuwan da na gani irin inda kafirai suke magana da wani kafiri da yake magana cewar wai a wani na nuna ƙazanta, wal iyazu billah, yake danganta ta ga manzon Allah sallama. Shi ne musulmi ce ya ce baka da hankali. Yace yanzu misali ka ɗauka a bayanan ku da kuke faɗa ku kiristoci, kuna cewa duk sanda Yesu in zai ci abinci ina wanke hannu, to kenan kazami ne? In baka ba lalle za ka ci abinci sai ka wanke hannunka, ko ba haka ba? Sannan saboda haka wannan shi zai kai mu gabar magana ta gaba. Dan an ce ana gyarawa mutum kai, lallai sai kwarkwata za a cire masa, lallai sai kwarkwata za a cire masa. Kuma daga sababan da muka faɗa suna kawo kwarkwata mun faɗi biyu: kazanta wanda an zama Allah ya kiyaye shi ya kuma kiyaye shi, ko rashin lafiya Allah bai tabbata yayi ba. An gane ko? Ko kuma me wani sababi ne zai iya sa mutum ya kwarkwata? Yawwa, in ka zauna da mai kwarkwata za ka yi kwarkwata, za ta biyo ka kai ma, ko kuɗin cizo ko kwarkwata. An gane ko? Sau nawa ma za ka irin wannan ƙwarin nan da irin su kiyashi nan da waye a jikinka, shikenan zuwa kake kai birgima a cikinsa ko kuma kai ƙazami ne, ko kuma haka ba? Saboda haka i zamana mutum ma in ma an samu akan mutum, an gane ko, dan me ba zai iya zama a ce daga jikin wani da yake tare da shi na sahabbansa ko kuma sauran mutane daban i zamana ya ɗauka ba. Kuma mutumin da ya san sahara, mutumin da ya san sahara, Sahara yana cikin matsalolin Sahara da masu rubutu ma da karance-karance wanda ba ruwansu da ma addinin musulunci sun faɗi ɗaya daga cikin matsalar Sahara, ƙwari sai iya wanda Allah ya saka kai. Haka Sahara take. Saboda haka ba lallai mutum da yake Sahara dan ka gan shi da ƙwayansu ƙwari ka ce wai ƙazanta ce ko ta waya ko wani abu. Balle manzon sama gyara mara kai aka ce ana yi. Dan me ba ka tsaya akan cewar a'a kansa kurin ake gyarawa ba, idan ba dan tunaninka ya zama gyauran arna ba? Saboda haka sai ka zo ka ce gaba ɗaya baka yarda da hadisin ba. In muka yarda da wannan addinin musulunci gaba ɗaya za a rusa mana. Saboda haka waɗannan sababan aƙalla guda uku da ake da su, ɗaya gaba ɗaya Annabi sallama ba shi da shi, da na biyu da na ukun kuma bai tabbata ba. Wanda na biyu da na uku ko da ya tabbata ba ta waya bace a kansa. Na faɗi wannan. To amma aka ɗauka ake tayaya ta maganar, wanda ɗaya cikin abin da muka kasa ganewa shine ita fa magana idan kana neman ta mutu to a mafi yawan lamari banza kake da ita. Yanzu manzo Allah sama so nawa Allah guri nawa Allah ya faɗa wani alƙur'ani da Allah ya faɗa an masa ba daidai ba, amma iya wa'annan da Allah ya faɗa su ne kawai suka wanzu. An gane, don su zama mai jan hankali ga al'umma sun san cewar su ma hanyar da suka biyo ɗin nan ga inda za su iya samun kansu a ciki. Amma duk zagi da ci mutunci da aka wa manzan Allah zama gaba ɗaya fa ya ɓata, saboda me? Musulmi ba su ringa yayatawa ba. Amma yanzu mutum rawar jiki yake yi a ce wani ya faɗi wata magana da zai iya ɗauka i juya a game da annabi ma ya zo ya faɗa, ai wani ya ce wa annabi kaza, ai wani ya ce wa annabi kaza. Ka zama haukaci. Ba a haka, ba a haka. Idan ko mutum ya yi munan Allah ya ba mu muna da abu a fili mun gani, Allah yana mana ko shi waye kuma ko waye manzan Allah sallama a wajensa. Aljabar abin da ka tobar da ya ringa wa kansa kenan. Wanda ya zagin ma ba zai ce wani ya zagin ba, sai ya fito da shi wai ai shi ga wani haziki, ai an zagi annabi. Kuma ba zai tsaya iya nan ba, a'a an ce kaza, wal iyad billah, tunda ka ce an ce kaza to ina aka ce kaza din? Allah ya tona asirin sai ya kasa nunawa. Saboda ka waye faɗa? Shi ya faɗa. Saboda ka wannan shine duk magana da take dan Allah, dan Allah, duk magana da kake jin da wani nauyi akan ta game da manzon Allah sallama, to kai ƙoƙarin rufe bakinka akan ta. Wannan ba nufin cewar wanda ya yi wannan abin in yayi da gangan kuma ya tabbata yayi, musulmi ba su ɗau mataki akan sa ba. To amma dai mu fahimci wannan yanayi, mu fahimta. Saboda haka asali ƙoƙarin rusa addinin musulunci da hadisan Annabi sallama dan a fake da cewar ga hadisi ɗaya ya ce kaza, biyu ya ce kaza, wani ya ce kaza, wannan ɗabi'a ce ta zindiƙai. Mutane da suke dama munafukai ne su, amma suke bayyana kansu cewa a su musulmi ne. Ta yaya za mu zama mu za mu shata inda Annabi sallama zai kasance? Ai shi ne shata wani za mu kasance. Duk abin da ya tabbata da gare shi to san barka da wannan abin. Irin wannan magana idan muka bi ita ce abin da a yanzu aka yi ƙasashen Laraba ake ta yi, cewa me tajdidul khitab dini, cewar fahimta da karatu da duk malamin da suka gabata suka yi ba daidai ba ne, yanzu za a sake wata fahimtar sabuwa. Wannan ne isa a yanzu tare da cewa ya tabbata an zama ya auna na Aisha da shekara 6 aka ɗaura masa aure, suka tare a shekara 9, ake samun waɗansu da suke da aure su musulmi ne suke cewa auren 'yar shekara 6 ko 'yar shekara 9 fyaɗe. To me zai ja wannan irin yadda da irin wannan? Saboda me? Annabin ba shi ba kai zaka bi shi ba, kai zaka bi shi ba, shi zai bi ka. Sai abin da yayi maka daidai ne zai tabbata a ce shi ne annabi. Sai aikin da ya tabbata yayi maka daidai shi zaka yadda cewa annabi sallama ya aikata shi. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama, hadisin da annabi yake cewa da Ali bin Abi Talib, ba wanda zai so ka sai mumini, ba wanda zai ki ka sai munafiki. Ice wannan hadisi ne ingantacce. Ice amma ba ko wanda hadisin nan yake kwankwasa ice irin yan Shi'a. Ice saboda me? Ice saboda su ne ba su yadda da Ali bin Abi Talib a inda Allah ya yi shi ba.
Sai a iya ƙaryarsu da soye-soyen zukatansu. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi ya fi ƙarfin ya zama kai za ka tsara shi. Allah riga ya gama tsara shi subhanahu wata'ala. An gane ko? Eh. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Annabi sama Allah ta ko ina zaɓar sai a ko ina a komai. Saboda haka duk abin da ya tabbata da gare shi, to wannan kai ƙoƙarin lalle ka tilasta kanka wannan abin daidai ne, shine kuma san barka. Ɗazu da misalin da ɗauko ban ƙarasa shi ba, nake cewa zai iya yiwuwa ya zama an sama yayi wani abin, amma kuma kai kasance ka ba balarabe ba, ya zama kuna da bambanci akan wannan. To amma kada ka ce wannan abin ba daidai ba ne. Misali a yanzu a wannan wutar da ake da hauka, inda zan fito nan mai yiwa a zo sallah a ga na fito na ɗauro zani na fito, mai yawa wani in yi sallah ma sai ya saki, wani kuma zai ƙara bina ba. Eh? Saboda me? Saboda ba a yanayin mu ba kayan da muke sawa kenan ba, aƙalla a yanzu ba kayan da muke sawa kenan ba. Ka gani? Saboda haka amma sai ka zo ka ce to ɗaura zani, sai ka zo ka ce wanda yawan ya zama ɗan daudu. Mu ne nan ba za ka yi mana ba. An gane ko? Eh. Ko kuma an zama da gashinsa ya tabbata yana raba shi, cifke shi, a kitso shi haka isa ko haka. Sannan daga baya kuma idan na wannan kisa mana ana gyara masa shi ya tsaya iya yanayin inda kunnensa yake haka. Sallallahu alaihi wasallam. Mu yanzu a nan komai gashin ka sai ka je ka ce zaka kitso ka fito cikin mu, ka kitse kanka, ba zai yiwu ba. Amma kuma sai ka ce wancan da yake yin wancan in balarabe yayi, ko kuma da gashin sa yanayin zubin sa yake irin wannan, sai ka ce masa dan daudi ne. Yanzu ko ba roba ga su muna ganin su ba, sai ka ce musu wani abu. Saboda haka manzon Allah sama shi ake bi, ba shi zai bi mu ba. Kuma wannan magana hadisin mutumin da ba shi yake so ita maimaita cewar annabi sama yana da kwarkwatar ba, shi ya kamata ya rufe bakinsa akai. Saboda hadisin bai faɗi haka ba. Gyaran kalma, gyaran kai aka ce a nemar kalmar kuma tana iya bayuwa zuwa cire kwarkwata, tana kuma zuwa bayuwa zuwa shafa mai ma da kuma bige kura, wanda kamar yadda bayani ya gabata tsarin sahara haka yake, haka yake. Yanzu man Abu Ayyub al-Ansari ayi bayanin inda isifanta cewa ya ga manzon Allah sallama yana yin wanka, wanda hadisin muwadda ne ko da yake bayanin cewar ina ice da mutumin da yake zuwa masa ruwa ya zubo masa, ya ce haka ya ga manzon Allah sallama yana yi. Eh, shikenan mu al'adar mu muna yin haka yanzu mu. Shi ne zaka zo ka ce wannan hadisin ƙarya ne, an ce an zama ina yin wanka da wani a waje ko kaza ko kaza. Saboda haka idan muka buɗe wannan ƙofar, musuluncin za a rusa mana. Saboda wanda duk ike jin saboda Allah, saboda ƙaunar manzon Allah sallama ike ta mo'in na mangani ke ta yi, i ƙoƙarin Allah i kimsa masa nutsuwa da kuma imani a ransa, i nutsu, i fahimci inda gaskiyar lamarin yake. Yawa, hadisin nan bai ce a sama ana cire ana cire mar kwarkwata ba. An gane ko? Lafazin amma zai iya ɗaukan haka. To amma bai tabbata an sama hakan ba. Kuma gashi mun faɗa kwarkwata a dalili uku da ake samunta da shi fitattu. Eh? An gane ko? Biyun da zai iya yi, biyun sun da sun tabbata, kowanne ne ba ta waya bace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ta zama ta rashin lafiya ta bujiro a lokaci, an gane ko? Kuma i zamana zama da yake da masu ita, an gane ko? Shi ma ta same shi. Amma ga ya ce ina shiga tana gyara mar kullun, sai a ce ko mata da suke kwarkwata kullun suke zuwa ake cire musu kwarkwata. Amma na abin ya tajaddad. Saboda haka magana shi ta gyaran kai, gyaran kai ne. Eh. Saboda haka mutum do Allah idan an tashi irin wannan musulunci fa sai dai mu bi duk abin da muke nema a kansa an riga an gama. Amma kasancewar arna da kuma wanda suka buɗewa arna ƙofar dama su ringa Yaƙar musulunci da cikin gida wanda su ne 'yan Shi'a su suke gada mutane irin wannan abu. Kamar hadisi ne da suke ƙaryar cewar sai na Umar ya faɗa a lokacin da manzo sama dab da rasuwarsa. An gane ko? Kalmar da za ta iya ɗaukan wato sarƙewar magana, an gane ko, da kuma sambatu, amma suka dage akan ma'anar sambatun, cewar sambatun take nufi kalmar. Kaga saboda haka wa yake so ya ce annabi sama yana sambatu, su ne kenan. In ba haka ba manzo Allah sallama ai a gabansa aka faɗi kalmar. An gane? Saboda haka ƙaryar da nake cewa sun yi, suna cewa Umar ya faɗa, amma su kawo hadisi ingantacce da ya tabbatar da cewa Umar ne ya faɗa. Wani dai daga cikin mutanen ya faɗa haka, amma wannan kalmar ba mummunar ma'anar ta ike nufi ba, tunda ai a gaban Annabi sallama ya faɗa. Inda mummunar ike nufi, ai Annabi sallama ya ji ko ba zai bari ba, sai ya ce ba a gaya min wannan magana, ko kuma yi masa hukuncin da ya dace daidai da shi. Ai a nan inda suka fara ja'in ja, ce ku tashi ku fita, ba a jayayya a gabana. Sadaka baya tabbatar da mutum akan kuskure. Sadaka wannan ɗaukan irin wannan yanayin yanayi ne na yan Shi'a. Kalma ta zama tana da ma'ana fiye da ɗaya, ga mai kyau ga mara kyau, amma su ɗau mara kyan su ta faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai suna da aure, suna ƙaunar sa, wai wani ne ya faɗa. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Magana malam, idan mutum ba ɗalibin ilimi ne kai ba, ba malami ne kai ba, ko ɗalibi ne kai ko malami, ko ɗalibin ko malami, ka koma ka tambaye malamai kaga abin da suka faɗa. Sannan yanzu ka kaddara tambaya yanzu misali, idan mutum ya faɗi wannan kalmar, me yasa ba sa faɗar hukuncin? Idan mutum zai ce wal iyaz billah, abin da suke faɗa cewa an faɗa annabi sallama din, ya faɗa don wulakanci ga annabi, me hukuncinsa? Ai ya zama kafiri. Amma ba ka sun faɗi wannan ba. Saboda me? Saboda iyayen gidansu kafiran duniya da suka koya musu wannan, abin da suka koya musu kuma akwai kore ridda, akwai kuma abin da suke so cimma shine wasa da addini. Kada a ce ai wanda ya kaza ya bar addini, wanda ya kaza ga hukuncinsa. Saboda shikenan ba za ka ci sun faɗi wannan ba. Duk zage-zagen da zaka yi sai ka ji mutum yana ta faɗar wannan manganin, amma ƙarya a magana kawai, a maganar banza. Kuma duk wannan da masu wannan maganar irin wannan ƙoƙarin ɗaukan hadisan a haka, da masu da'awar cewar hadisul ahad wannan ne babu tabbas annabi ya faɗa, da masu da'awar ba za a yara aure ba sai sun shekara kaza ɗin nan, da wayannan ba sai Qur'anin kawai gaba ɗayansu in ka cire malamai da suka gafalallu, an gane ko, da waɗanda suka samu tuntuɓe a rayuwarsu, gaba ɗayansu yaran kafiran duniya ne, sun haɗa su waje ɗaya. Saboda haka zaga wannan ya faɗi wannan yau, gobe sai wancan ya faɗi wannan, wannan ya faɗi wannan yau, gobe sai wancan ya faɗi wancan. To amma fatan mu kada Allah ya rufa asirinsu, Allah ya tona asirinsu. Kaga ɗaya daga cikin masu irin wannan maganganun ai akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga shi Allah ya fara tona asirinsa ai. Tunda inda ike wa hadisan wannan zaren ice ba tabbas ba ne, to Qur'anin ma ya fare masa. Ah, to mutumin da zai zo ice sai na Umar ya yi wa wani, ya ladabtar da wani, wai saboda yana yawan karanta abasa. To kenan sai a daina karanta abasa wata wala din kenan. Wata ran kuma sai ya ce maka a daina karanta tabbata da Ibn Habib wata, tunda iyayen gidansu dama na Masar da wanda ya faɗa haka. Wata ran kuma sai a zo a faɗi me? Sai a ce a daina karanta wadduha kenan ko? Wata sai a zo a ce ayoyin cikin suratul Ahzab a daina karanta su, ko ba haka za a kai ba? A haka a haka ana tafiya cif sai suka yi irin wannan. Don da ke ƙaunar manzon Allah sama kamar Ubangiji. Ko da gane wannan magana su ƙarya ne, munafunci ne, da duk ba a taɓa musulmi ba sai akan ku. Musulmi da suka san girman manzon Allah sama din, wanda suka ba da ransu da gaske a kansa, duk sun san wayannan ayoyin, amma da wayannan hadisan ba abin da suka ƙara musu illa girman manzon Allah sallama da ƙaunarsa. Amma sai ku kuma dan saboda abin da na maka munafunci, yanzu mutumin da yake maganar hadisul ahad ba tabbas ba ne, Ba lallai zama annabi ya faɗa ba. Shi zai gaya maka wannan kuma tatsuniyar ya ce Sayyidina Umar ta tabbata ya zai aka ta to i faɗa ina ya gani, waye ruwaito Sayyidina Umar yayi wannan. Kuma a hankalce ma inda malaman hadisi suke abin da suke musu ƙaryar cewa ba sa kula da shi, a hankalce wannan maganar ai hadisin ko isnadin ya tabbata, ai akwai nakara a cikin matan. Saboda in har yayi din ina karanta a basa wata walla da yawa dan ta'aridi ga manzon Allah sama, ai sai Umar kashe shi zai, ai ba da zai markurin da haka ba, ai kashe shi zai. Sadaka ka faɗa inda ka samu. To duk masu irin wannan abubuwan Allah zai bayyana su ɗaya bayan ɗaya. Amma dai musulmi isani cewar wallahi summa tallahi Qur'ani da sunnar Manzon Allah sallama shine iya tsiranka. Duk sanda kai watsi da sunnar Manzon Allah sallama, wallahi sai Allah ya watsi da kai tun daga gidan duniya. Saboda haka mu tsoron Allah subhanahu wataala. Wa'annan maganganun da ake ɗaukowa kuma ko da magana ta gaskiya ce, ba fa a ko ina ake yin ta ba. Saboda ba kowa ne ke da lafazi, ba kowa ne ke da ahaliya ta a gaya mar kowane ilimi ba. Duk da wa'ansu, an gane ko zindiƙan suna magana babu wani abu da za a faɗa ba, amma kuma da rashin kunya su za su zo su wuce kowa su tafi su zauna a kujera a matsayin cewa su ne malamai. To a cikin da kowa zai faɗi magana, kowa zai zaya wannan, sai ka ba kowa yi maganar ai. Sai ka daina zama a matsayin kai ne malami. Sai ka daina zama a matsayin kai ne malami in dai babu malinta, babu kuma abin da bai cancanci a gaya wani ba. Don haka mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala ya riga yi mana gata. Ƙur'ani da hadisi duk bala'in mutum bayan da zai da su. Saboda haka mutum in ka riƙe wannan to ka gama tsira a wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma duk wanda ya taɓa ɗaya daga cikin wayannan hadisan an zama ingantattu ko Ƙur'ani, to wallahi sai Allah ya tona asirinsa. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya yi mana magani. Wannan bala'i Allah ya yi mana shi. Allah ya iya mana. Amma babban maganin wannan, mutum ya ringa addu'a Allah ya kiyaye shi, kuma ya ringa neman karatu. Mutum sallah ko raka'a biyu ce a gida da daddare kai, ka ringa addu'a da manzo Allah ke in zai addu'a. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil, fatir as-samawati wal ard, alim al-ghaibi wa shahadati, anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi idnika, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. An sama in zai kiyamul layl, ina buɗe kiyamul layl ɗinsa da wannan. Duk wanda ya san addu'a da wannan abin ya kunsa, ka san cewa tabbas duk abin da yake na saɓani da wata hargowa, Allah zai ɗauka tsam, zai ɗauke ka saka akan abin da yake shine daidai. Eh, Allah subhanahu ta'ala ya mana mai kyau, Allah ya dace da mu dan kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya iya mana. Lokacin da sallah ne? Ya salam. Eh.
Sannan Anas, idan mutum ya duba hadisan gaba ɗaya, zai fahimci abin mai sauƙi da kuma babu wani tunanin ba.
Eh.
Shi wancan hadisi na Anas da yake cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ahsanan nasi khuluqan.
Eh.
Rubbama takunu salatu fi baitina har zuwa ƙarshen hadisi.
To ai wannan
Sai yake cewa fa ya amuru bil nisa'i allati tahtahu fa yuknasu ثم ينضح عليه فيقوم رسول الله صلى الله عليه وسلم فنقوم خلفه نصلي zuwa ƙarshe, zuwa ɗaya hadisi kuma da yake cewa sallani wa ummi aw khalati.
Ya salama.
To hadisan idan malam mutum ya kalla sai ya ga sallallahu alaihi wasallam dama Anas ya fara da mata kyawun halinsa kan cewa tabarmar ma da ya zo zai iya yiwuwa ƙwarin ko hadisi kuma sai da ya tashi ma sannan ya umarni cewa a share.
To ai ina da ku habbaci ne a gidan. Ka gani, saboda haka abu ne wanda yake a fili. To ai babban abu da ke tabbatar da abin da ka faɗa, duk malaman da suke karantawa a da, saboda Allah duk mun fi su ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mun fi su fahimta. Saboda kamar tsoron Allah, biyo kan ma'adalci. Ɗaya fa daga cikin ƙa'idar addinin musulunci shine duk abin da ka faɗa, in dai abin zai iya waya afku a lokacin manzon Allah sai ma lokacin sahabbai ko lokacin tabi'ai, to ka nemo maganar wani a cikin su da ta daidai da maganar ka. In dai maganar ka ka faɗi magana babu wani a sahabbai ko tabi'ai ko masu bin su da kyauta da ya faɗi wannan maganar, to wannan magana ta haka ba daidai bace. Babu yadda za a yi al'ummar manzon Allah sama ta haɗa akan ɓata. Sai kuma kai a yanzu ɗan bayan baya, mai yiwa ma in ba a isa ba kana ƙoƙarin ka jefa kanka cikin arnan baya, tunda shi kaga arne na baya kuma ya fi na can ɗin lalacewa. Saboda su ba ko arnan da ai da akwai kafirai akwai munafikai a Madina. Idan annabi sama zuwan da yake gidan sa Anas akwai tuhuma, me yasa ba su yayata magana sun faɗa ba? Idan wannan abun cewar ina da wata illa tare da shi ko kaza ko kaza, me yasa ba su faɗa ba? Ƙarya ma suke mara, balle kuma abin da yake gaskiya, me yasa ba su faɗa ba? Saboda kaga yanzu mutum ne yana musulmi ana neman a mai da shi, amma munafukai ma na da sun fi shi hankali. Manzon Allah sama siffarsa daga cikin siffofinsa Allah ya ce me annabiyul ummi. Me annabiyul ummi? Wanda aka danganta zuwa mahaifiyarsa. Me abin nufi? Cewar wata ɓangaren karatu, ta ɓangaren karatu ba shi da bambanci da inda mahaifiyarsa ta haife shi, bai taɓa zuwa an koya maka karatu ba. Wannan sifar manzan Allah sallama, duk wanda yake ba manzan Allah sallama ba, ba kuma ɗan al'ummarsa ba, wanda ya faɗa ya ce nanu ummatun ummiya, wa'anda Allah isauyawa wannan rashin zuwa rashin karatu da rubutun da wani abu daban, amma ummiyancin manzan Allah ma ya sha gaban na mutanensa. An fahimta ko? Saboda shi bai taɓa zuwa an koya maka karatu ba, amma kuma ya zama shine malamin kowa sallallahu alaihi wasallam. To shi ne sai ka zo ka ce an ce wani sama ummi ne, sai ka zo ka ce ƙarya ne. To amma suna faɗa ɗin, suna faɗa ɗin su wayannan arnan, tunda dama kafirai da suke buƙatar duk wata daraja da ta ɗauka da Allah ya ba manzo sama sai sun zazzage shi daga ciki. Saboda haka su dage, ai ya je wajen kiristoci ya koya, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai yayi kaza. Allah kuma ya faɗa annabiyul ummi, ya faɗa a hadisi nanu ummatun ummiya la naqra'u wa la nahsab. An fahimta ko? Saboda haka annabi ma ba kai zaka dora shi ka ce ga inda yake ba. Allah ne subhanahu wataala, an gane ko, ya halicce shi kuma fifita shi akan kowa. I zaɓe, saboda haka shi zaɓi ne daga cikin zaɓaɓɓun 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 zaɓaɓɓu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda dan Allah mu yi ƙoƙari mu daina ƙoƙarin yayata irin waɗannan maganganun haka. Mu daina ƙoƙarin yayata su. Allah zata Allah ya iya mana dan girman sa, dan buwaya sa, dan ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Abin da muka da Allah ba mu ladan sa, wanda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna fa innaka antal tawwabul ghafur. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah ka cika muka cinye mu daga kannunmu da malamu da malamu malamu mu da kuma Allah kan jiki mai amfani, Allah ka ba mu da su lafiya. Allah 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 muna roƙonka Allah dole muka rasa Allah ka sa ya cika da imani. Allah Allah ka gafarta mana. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinika. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah karɓa mana addu'o'i, malaka sa cika da imani. Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu ruwa, Allah ka ba mu ruwa, Allah ka shayar da mu ya rabbal alamin. Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu ya rabbal alamin. Allah ka shayar da mu dan girman ka, dan boya ka, dan ƙaunar Annabi sallama. Ranar Asabar ma, ranar 12 ga wata kenan ko, za a yi roƙon ruwa a masallacin Umar bin Khattab da yake can dangi. An gane, in ma ko ba a samu zuwa can din ba, ko da wani wajen da duk a inda aka roƙon ruwa dai, malamai sun ce ya halatta saboda neman fallar Ubangiji ne subhanahu wataala. Kuma da ma tun ma sati 2 zuwa 3 sarki ya riga ya faɗi cewar a roƙi ruwa. Saboda haka muna fatan Allah ya gafarta mana, Allah ya shayar da mu, Allah ya shayar da mu dan ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka iya mana, Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Allah ka gafarta mana, Allah ka rufa mana asiri. Da akwai wato kanin malam da ya rasu shekaran jiya, a jiya aka janazarsa a unguwar Yola. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah kyauta bayansa, Allah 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 ya masa rahama, Allah ya masa rahama shi duk wanda muka rasa Allah sa su cika da imani, mu Allah ya sa mu cika da imani dan girman Allah, dan buwa ya sa, dan ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah gafarta mana, Allah ka sa mu cika da imani, Allah gafarta mana, Allah gafarta mana.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. الله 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 kiyama da riya, Allah kiyama da suma, Allah kiyama da ujubu. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك ونحن نعلم ونستغفرك لما لا نعلم. الله ka iya mana, Allah gafarta mana, Allah kai mana afuwa rabbal alamin. Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Wannan rintsi da bayan gaske ciki, Allah ka mana magani, Allah ka mana magani, Allah ka mana sauyi mafi alkhairi, Allah ka mana sauyi mafi alkhairi. Allah ka mana lafiya da zaman lafiya nan gari, Allah ka masa lafiya da wadata da albarka. Allah ka sa da zama garin nagarta da managarta, cibiyar nagarta da cibiyar managarta. Allah duk wani lalatacce Allah kada ka biya masa buƙata a wannan gari, duk wani mai barna Allah ka mana maganin sa. Allah ka iya mana, Allah gafarta mana, Allah marasa lafiya Allah ka tashi kafaɗin su, Allah ka ƙara inganta mana lafiyar mu da mu da su gaba ɗaya. Allah gafarta mana, Allah ka mana afwa. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Allahumma ighfir lana warhamna wa tub alaina innaka antat tawwabur ghafur. اللهم صل وسلم على نبيك محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. Allah na addu'a da muka roƙe ka, Allah ka mana baiwa, Allah da mu da mahaifanmu da yan uwanmu da iyalanmu da zuriyarmu da masoyanmu da dukkan wanda muke ƙauna da muke addu'a rabbal alamin. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
So matsaloli da yau ake fama da shi yau, zuwan media ta naɗa mutane da yawa malamai, kuma ba malamai ba ne. Zuwan media ta sa jahilai suna shiga harkar ilimi. Abin mamaki, yanzu ka duba irin hayaniyar da ya taso kwanan nan, ai kaza ai kaza, ta sukan sunnonin manzo Allah da rushe duk wani abin da aka ce annabi ya faɗa. Duk kuna shaida a media, kuna kallo abin da ake yi, kuma wayannan mustashriqun ne, ɗaukan hayansa ake, ɗaukan hayansa ake su zo su ringa irin wayannan abubuwa, su zakulo hadisi kaza su ce a'a yayi karo, hadisi kaza bai yi ba, musamman hadisan da suka saba wa al'adar mu na ƙasar mu da kuma tunanin wasu. To ku sani shi shari'a akwai abin da in ya kawo zai daidai da lissafinka, akwai abin da kuma in ya zo imani ake so kai ko da bai daidai da lissafinka ba. Ko kun bayyanta? Dole akwai abin da ya daidai da lissafinka, akwai abin da kuma bai daidai da lissafinka ba. To idan auna za ka yi ka ce duk abin da bai daidai da lissafinka ba ba ƙarya ne. So haka su ma kafirai kenan suna da hujja da suke ganin manzo Allah bai cancance ya zama manzon ƙarshe ba saboda bai daidai da lissafin su. Ko kun bayyanta? Qur'ani bai cancance ya zama littafin Allah ba saboda bai daidai da lissafin su ba. Haka ne? Haka suke fada. So wannan zai zama hujja saboda bai daidai da hankalinsu ba? Imani ake so ka yi ko da bai daidai da hankalinka ba. Saboda dama akwai abin da imani ake cewa ko kai imani ka sallama, dama shine ma'ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ka sallama duk abin da Allah ya faɗa ko da kana so. Shi yasa Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma me shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Imanin ku ba zai taba zama imani ba in ji Allah sai kun kawo hukunci gaban annabi. Sannan idan annabi ya hukunta hukuncin, to ba za ku ji wani kaikayi a ranku ba, ba za ku ji wani zafi a ranku ku ji bai muku ba. Ashe Allah ya san za a iya jin bai yi ba din, amma ya ce a'a sai kun yadda din ko da bai muku ba. Sannan wa yusallimu taslima, su miƙa wuya miƙawa game da wannan hukuncin da Allah ya yi. Aya ta bi cikin suratul Ahzab, Allah subhanahu wataala ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Bai kamata ga mumini da mumina wai dan Allah ya hukunta wani lamari wai mutum ya ji yana da zabi, ni kaza bai min ba, ni kaza bai kama hankali na ba, musamman akan abubuwan da za a ce an ruwaito daga annabi wanda ya saba ma mu al'adarmu. Dole ne sai dama kai dama aka sauka wa addini ta malam Bahaushe ne? Wani annabi ne aka turo annabin Bahaushe ko annabin Fulani? Jiya wasu sun mun tambayoyi kuma na musu jawabi. Yanzu kaga akwai hadisin da aka ruwaito cikin Muwatta Malik kan cewa an ruwaito manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi fitsari wata rana a tsaye. Sai suke ce ah to ai mu a nan Najeriya masu fitsari a tsaye inyamurai ne.
Ko ba ka ba ne? Duk wanda kaga yana fitsari a tsaye a nan wani za ga galibin su ba wane ne ba, ba musulmi ba ne. To kaga shi Bahaushe wannan ba zai kama kanshi ba, saboda shi a al'adansa ba a fitsari a tsaye, tsugunawa ake yi. Amma da zaka zo a kiwon lafiya ma kawai, da yi a tsuguna da yi a tsaye, wane yafi kiwon lafiya? Zaka ji a tsayen ya fi fita, saboda yanayin al'auranka ya fi fita, ka fi jin cewa a natsi fitsarin ya fita gaba ɗaya. A tsugunan ta yi wa wandonka a matsayi yake, wani gurin ma a matsa kake, kana tashi ma fitsari ya biyo baya, ko ana samun wannan. To sai aka ruwaito buƙata ta sa manzo Allah ya fitsari a tsaye. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabin ya yi fitsari a tsaye, saboda yana kwatanta wannan dawa al'adansa, saboda al'adar mu bai yarda da wannan ba. Amma su al'adar Larabawa ya yarda da wannan. Kar ka ma kawo addini, su Larabawa ana yi, su ana iya yin fitsari a tsaye gwargwadon buƙata. Kuma a nan ɗin ma yanzu zamani ya zo, za ka je ka ga gurare da yawa a yi shi don aiwa da a yi fitsari ne a tsaye. Ka je hotel hotel, ka je irin su gurare da dama da za ka je in kana shiga gari, za ka tadda wajen ba ma wajen tsugunnawa, sai dai ka yi a tsaye. In ka yi kuma ga ruwa nan ka wanke shi kenan. Muhallin shahidin ka kula da ruwa, fitsarin ka ya dawo maka. Sai na ce mutanen da suke karanta zahirin hadisin ba su ma san ka'idar ba. Aka ce ba za ka yi fitsari a tsaye ba sai ka kula da idanuwan mutane. Manzo Allah aka ce in zai fitsari yakan nesa da idan mutane. Da yake nan na biyu kuma ka tabbata wajen da za ka yi fitsarin ba zai dinga dawo maka ba. Wuri ne wanda in ka yi fitsarin gangarewa zai yi, ko kuma a'a kila yashi ne in kana yi yana tsotsewa ko. To wannan shine sharuɗan fitsari a tsaye. Ka yi nesa da idan mutane, sannan kuma ya zama na cewa buƙata ce ta sa kake, ba wai haka kawai ba ne ka zo ka yi yana dawo maka. Kaga misali in a tile ne, ai dole ka tsuguna, saboda a tiles da ake da shi irin wayan nan, idan kai fitsari zai dinga wa dawo maka. To wannan kaga dole ka tsuguna, nan ba za mu baka fatawa ka ya tsaye ba. Amma inda ya zama na cuciya za ka iya ya tsaye ba wata matsala, kaga to wannan ruwayar ba laifi ba ne, saboda su al'adan su Larabawa ba laifi ba ne. Al'adan Balarabe idan ka burge shi kai magana ka burge, sai kama goshinka, sai ya sumbanci goshinka. Yanzu kai ma wani bahaushe ba ku yi fada ba, za ku yi fada. Kai ka kama goshin mutum ga zumunta, za ku yi fada. A cikin al'adan Balarabe idan baban shi ya fushi, in yana so ya ba wa baban haƙuri, ya lallaba baban da ya haƙura, sai je yana kama wa baban gemunsa, yana baba ya haƙuri mana, baba ya haƙuri mana. Ka kama wa babanka gemu ka gani. A nan Najeriya ma ka bar gemu, babanka ya bar gemu ya ce ka aske naka, sai dai shi ya aske ko kai ka aske. Ya za a yi in bar gemu kai ka bar gemu? Ai ana yin haka a Najeriya ko ba yi? Ni aka wanda ya kira ne yake gaya min baban shi ya ce ya aske gemu. Ya ce yaron nan na ga alamun rashin kunya ya fara kama ka, ina da gemu a gidan nan ka bar gemu, wallahi sai ka aske ko tsine ma. Wallahi kira na yake gaya min. Ba haushi ya fada shi ta ba da ce to dan me za a yi haka, a ce kaza, a ce kaza. To ina jahilci zai kowa sai kaga wani bai iya Fatiha ba, bai iya alaula ba, sai ya fito kawai sai ya shiga sha'anin ilimi, wai kaza ƙarya ne tunda shi al'adar shi ba haka ba ne. Ka ji jahilci, ka ji jahilci. In dai ka lissafa irin wani abubuwa za ka lissafa da yawa a cikin al'adan wa al'adar Larabawa wanda bai mana ba. Al'adar Larabawa idan gashi ya musu ya suna iya tufka su yi wa su yi kitso. To za ka ji an ruwaito manzo Allah gashi shi yakan tufke ta haka, ya tufke ta, ya tuttufke haka saboda ya tattare gashin kaman kitso haka. So wannan al'adar su ya yarda da ita, amma mu nan Najeriya an kai matsala ce. Kuma in kai za mu ma magana mu ce ka zama dan iska, kuma gaskiya ne za mu faɗa ka zama dan iska, saboda waɗanda suke a nan zuwa yi amma kuma addini fa, amma yayi karo da wa al'adar mu. To wani aka rawaito manzo Allah ya tufke kanshi ya dan yi kaman kitso haka, kai inna lillahi, annabin dai zaka ce ya kitso gaban mace. To irin waɗannan abubuwan suna da yawa, in ka shiga hadisai da akwai su, saboda su ne suke ruwaito yadda annabi ya rayuwa zuriya. Qur'ani yakan kawo abubuwa ne a dunkule, amma hadisai su suke fasa yadda annabi ya je kaza, waje kaza, yi kaza, yi kaza. Daga cikin mas'alolin da ake kawo shine hadisin da aka kawo ta Ummu Haram ko? Hadisin Ummu Haram wanda wuta take nema ta kama a Kano. Allahu akbar. Ni ban ce komai kan hadisin ba, ban kuma yi jawabi akai ba saboda malamai sun yi jawabi akai, ba na buƙata a ce sai na ce komai. A lokacin da na ji hadi, a lokacin da aka ɗauko kadiya, wanda ya fara ɗauko kadiya wannan ɗan tatsinan ne yayi. Ai shi ya faɗa ya ce a irin fassararsa da rashin fahimtar karatu, ka san shi ya ɗauko hadisai zahirin su yake fassarawa, baya yarda ya bi shirin kuwa, sai ce Haka aka ruwaito hadisai an ce annabi tarin kwarkwata ne akan annabi. Yanzu Allah idan an tashi hukunci da 'yan ɗariƙunmu da kowa da muka yarda da Bukhari da Muslim, wa ya kamata makama? Wanda ya fara zaƙulota ya yi mata fassarar da bata dace ba, ko wanda ya zo yana ƙoƙarin bayyana me ma'anansa? Kaga rashin adalci. Mallam Tarawan sai zo ya ɗauko hadisi yana jawabi. Duk da irin jawaban da ya yi, akwai ne fahimtar da nake da shi wanda ya ɗan saba mana wasu game da hadisi. To da na karanta duk ruwayoyin gaba ɗaya, kuma na yi magana da Malam Alƙasim Hotoro, Allah ya ƙara masa lafiya, har ya turo mu wani PDF na ƙarin jawabi game da hadisin. Duk na bi na dudduba su. Da na gama duba sai na ce to mafi a'ala kawai bari in shiru kawai. An gane? So abin da yasa yanzu nake magana shine ɗauko hadisan da wasu jahilai suka shiga ciki. Yasa suke cewa man sakata laula ko menene? Laula law sakata jahilun ko law sakata man la ya'lam lama kana al-ikhtilaf. Da jahilai za su shiru su daina shiga sha'anin addini, to da ba za a ringa samun saɓani ba. Ku bar malamai su ringa jawabi. Ku yi kira, karka ce a'a kaza, hatta ayoyin aka ka maka in irin wannan abin za a ringa kama har Qur'ani sai ka zarga. Amma in ka bar malamai ulul amri cikin sa suka yi maka jawabi zaka fahimta. Amma ayoyi ma akan zo da irin wannan, in ba jawabi aka sai ka ce wannan aya to ya za ta zama haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana gyara mai kai kamar yadda kowa yake zuwa ya gyara mai ko to shi Ummu Haram wannan Muharram masa ce, kamar uwa take a gare shi. Ita ke mai wannan ta ringa dubawa. To wannan kalman da aka zo da ita wanda ake cewa wato tafli ne ko ya kalmar take nema, wato tana bincika, wanda kalmar yana nufin kaman in ka ce tsinta, tsintan shinkafa yana nufin kana tsince tsakuwa ko, amma kuma ba lalle ba ne ka tsinto wurin ko, yana yiwa ka je kuma tsintowan, amma an ce tsinta me ake nufi? Cire tsakuwa, amma ba lalle ba ne in ka je tsintan ka samu. To shine kalmar da aka ce a cikin gyara gashi da ke manzo Allah, sai aka kawo kalmar tsintan kaman kwarkwata, shine bin bincikawa da take yi. Amma a ruwaya ba a ce gashi an ciro kwarkwata ha an kashe ba, ko akwai? To shi kaji wancan zindikin yadda ya fassara. To amma imam ya zo, amma a tsarin hadisin yana nufin cewa tana gyara wa annabi gashi sallallahu alaihi wasallam, saboda kasantuwar ta kyautata wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kaga jahilai suna ta fitowa suna ta magana. To kun san manzo da wuri bana da ana cewa liman ya zo, bari mu tsaya anan saboda kar mu tsaya da liman. Insha Allah sauran jawaban da zamu karasa cikin karatun Allah ya yarda. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mu da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.